Algaita Dub Studio.
Masu burbuɗar fassara.
Tofa ina yin downloading wanda ke kowace kusurwa kuma mazo kusa, wannan haja ce domin faranta wa masoya Algaita Dub Studio, kuma tsaraba ga 'yan downloading masu siyar da fassarar Algaita Dub Studio. Wannan haja ta ƙunshi sako mai matuƙar muhimmanci ga 'yan downloading wanda suke neman fassarar Algaita ta can baya, wanda ya kasance ana ta tambaya ko kuma babu mai haskenta. To a wannan lokaci Tuna Communication ya zo domin share muku kukanku. Za ku samu kowace iriyar fassarar Algaita Dub Studio wacce Tuna Communication ya wanko ta, sannan kuma ya gyaro ta ya dora ta akan damba. Tuna Communication ya shirya zab domin faranta wa 'yan downloading haɗi da kuma masu kallon fassarar Algaita Dub Studio. Duk wata fassara in dai ta Algaita ce, komin shekarunta kuma komin yadda aka neme ta aka rasa, to da akwai ta wajen Tuna Communication. Kutumelesi ya sun tuna jahunya ne gabaki ɗaya fassarorin Algaita Dub Studio wanda ya kasance ni mai suburbuɗa na kasance a ciki kenan, gabaki ɗaya su yana da su. Wallahi ya cancanci a tafa mai, sannan kuma ya cancanci jinjina ta musamman. Na tabbata cewa ya gama faranta wa masoya fassara Algaita Dub Studio.
Tuna ya shirya tsab domin kawo muku fassarorin Algaita kamar dai su Januwar mara tabbas da Inuwa haɗi da kuma ɗan basaja, sun mai gaskiya da kuma ɗan tawaye, sarƙa da kuma yaƙi da rashin adalci. Ko dai domin su burbuɗewa, kawai ku kira Tuna. Gare ku yan downloading, kar ku manta cewa domin faranta muku ko kuma ku faranta wa masoya Algaita Dub Studio, za ku same shi ta namban wayan shi, amma kar ku kira shi saboda ba za ta shiga ba. Ku tura mai sako ta WhatsApp kuma ku shigar da buƙatar ku kai tsaye. Wannan ita ce lambar da za ku tuntuɓe shi.
091388448 sai 90. Kar ku manta cewa Tuna Communication ya shirya tsab domin faranta muku, kuma za ku samu kowace iriyar fassarar Algaita Dub Studio a wajensa domin farantawa masoya Algaita Dub Studio. Kada ku yi shakku wajen tuntuɓarsa domin kowace iriyar fassarar Algaita kuke buƙata, Tuna yana da ita. Ku kalli Tuna a matsayin wani jagora na kamfanin Algaita Dub Studio. Tuna kuma ya ce a muku fatan alkhairi, sai ya ji ku.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abin ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa.
To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation, za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Manhajar tun asali ta sake dawowa. Zazzafa mai ɗauke da zafafan shirye-shirye iri-iri daban-daban. Mori kallo cikin kundin nishaɗi. Ta ƙunshi sabbin fasarori masu dogon zango da kuma ci gaban tsofi waɗanda aka dakata. Haka zalika tana ƙunshe da tsofin fasarorin fina-finai na da waɗanda kuke marari kuke kewa. Manhajar Algaita Movie Box. Sauke mori kallo cikin ingantaccen hoto da kuma sauti.
Shan taba na kawo cutar daji kuma na kisa. Shan barasa na da haɗari ga lafiya.
Cancara sosai! Ah, hagali! Ai ni yanzu na zamo sahibin Rizoli Cafe da Kirima. Ai, kawai jina nake kamar wani matashi. Eh!
Gamayyar Rizoli Cafe da kuma Krima. Sam ba su da na biyu.
Cancara sosai! Ah, hagali! Ai ni yanzu na zamo sahibin Rizoli Cafe da Kirima. Ai, kawai jina nake kamar wani matashi. Eh!
Gamayyar Rizoli Cafe da kuma Krima. Sam ba su da na biyu.
أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa ɗaukacin al'ummar duniya ga baki ɗaya lale da marhaba tare da cibiyar Almuwasa da masu ɗauke da cututtuka, musamman HIV. Raɗe-raɗi ya zagaye kunnen kowa wai na rashin samun maganin cutar HIV. To wannan ba gaskiya ba ne ba.
Duba da abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa, ma anzalallahu ta'ala da'an illa anzala lahu dawa'an. Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa saukar da ciwo ba face sai ya saukar masa da magani gaira da'in wahidin, in banda cuta ƙwaya ɗaya. Ita ce alharamu, tsufa. Kada ku yi kokonto akan maganinmu na HIV domin sahihi ne. Kuma cikin wata 2 kwana 60 kenan za a sha a warke da izinin Allah. Muddin ana shan maganin a inda muka ɗora mutum, insha Allah. Mu haƙƙinmu shine nazari akan magani, amma sauƙi daga Allah ne yake tabbatuwa. Imani da Allah da sallama Ubangiji shine a ala bayan karɓar maganin. Da zarar an yi kokonto, babu shakka an cire yaƙini daga Ubangiji. Tabbas su cututtuka sun yawa, kamar inda masu ba da maganin suka yawa, har mutane suka rasa inda za su je sahihin da za a ba su magani don su warkar da cutar da take damunsu. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Almuwasat za ku ga bambanci. Masu istimna'i, wato biya wa kai buƙata kenan, mun tanadi maganin su dukkanin illolin da yi a jiki. Muna da maganin ulcer, hawan jini da kuma ciwon hanta, sanyi kowane iri da kuma sihiri da sammu, ciwon suga da ciwon ƙoda, asma kuma sikila da kuma ragowar su gaba ɗaya.
Duk da cewa ba shi kaɗai ba ne ba, amma wasu lokutan matsalar rashin haifuwa ya samo asali ne daga illolin da istimina'i yake yi. Ma'ana mace ta biya wa kanta buƙata, muddin ba a yi maganinsa ba, za a ta shan magani daban, cuta kuma daban. ‘Yar uwa, kina yunƙurin tashi ki kasa, gaba ɗaya ki kasa moruwa sakamakon matsanancin ciwon mara, ciwon ciki, musamman lokacin al'ada. Kina da matsalar fitar farin ruwa, kwantaccen ciki, rikicewar al'ada, ko buƙatar gyaran jiki da sauran matsaloli namu na mata, baki da zaɓin da ya wuce cibiyar Almiwasat, domin nima ita ce zaɓina.
Tabbas babu zaɓin da ya wuce maka irin na cibiyar Almuwasa. Za ku same mu a nan Kano Zoo Road, a Ja'oji daidai AU Mai Nasara. A Kamaru muna da wakili a birnin Duwala, sannan kuma a ƙasar Niger muna da wakili a garin Tawa. A nan Najeriya kuma muna da wakili a garin Neja. Wassalamu alaikum.
Almuwassal Islamic Herbal Medicine Center cibiya ce mai inganci sannan ga tsafta.
Ka yi wallah, ka ji an tada sallah ko? Ka yi sauri, an tada sallah fa.
Amma lafiyanka?
Zuba shi ba?
Gashi kuwa?
Amma wannan wayar ta ƙarfe ce ko?
A waya ce kamar kowace waya, sai dai tana da ƙarko kuma tana da aminci.
To a ina ake samun irinta?
Wannan wayar na siye ta ne a kamfanin Nova Mobiles Plus. A nan ake samu. Ga riƙe caji, ga kiliyan batu.
Wayoyin da muke sayarwa sun hada da iPhone, Muna sayar da smartphone tare da ƙananan wayoyi masu keypad da dukkanin kayayyakin waya da ake amfani da su baki ɗaya.
Samsung, Google Pixel.
Nova Mobile Plus.
Gidan sauƙi.
Ga araha, ga riƙe caji.
Muna ba ma kwastomomin mu tabbacin isar musu da kayansu cikin ƙanƙanin lokaci a duk inda suke.
Nova Mobile Plus na tafiya daidai da zamani. Muna da website na musamman inda za ku iya shiga domin duba irin wayoyin da kuke buƙata, kuma ka saka oda nan take ka biya kuɗinka abin da ka saya. Ma'aikatanmu za su kirawo ka domin a kawo maka wayarka har inda kake. Domin neman ƙarin bayani kuna iya tuntuɓar mu akan lambobin waya kamar haka.
Shin kana fama da istimina'i, yawan wasa da kai? Ka sani tana da illa da alamomi masu tsanani gaske. Alamomin su ne: yana rage ƙarfin jiki da ƙwaƙwalwa, rashin kuzari da gajiya kullum, matsalar lafiyar gaba, sanya saurin inzali, hana jin daɗin aure, bugun zuciya da ba daidai ba, ciwon kai da rashin natsuwa, ƙarancin sha'awa ko ƙarfin maza, fargaba da damuwa mara dalili, yawan mantuwa, ciwon kai mai tsanani ko kuma matsalar gani. Maganinmu yana kawar da matsalar baki ɗaya, halal ne 100% bisa shari'a, babu illa ga lafiyarka, yana dawo da kuzari, ƙarfin zuciya da martaba. Mun tanadi magani mai inganci da zai magance dukkan wannan matsalar cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Muna ba da magani ne bisa littafin Musulunci kamar Alkur'ani mai girma, Hisnul Muslim, Shifa'u Sudur, Tibbun Nabawi. Muna ba da magani matsalar infection ga maza da mata. Ku hanzarta ku amfana da magungunanmu cikin sauƙi da rahusa. Muna tura magani a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Alhus Islamic Herbal Medicine. Sai kun zo.
मैंने तेरे लिए छोड़ा है जमाना, जरा तेरा इरादा तो बता। ऐसे नजर तू मुझसे चुराना, जरा तेरा इरादा तो बता। छाया है मुझ पे तेरा ही नशा, कमबख्त दिल ये कहाँ जा फंसा। मैं तेरी दीवानी, तू मेरा दीवाना, समझ ले नजर का इशारा। गली गली में फिरता है तू क्यों बन के बंजारा।
Gashi dai yana tafi.
आ मेरे दिल में बस जा, मेरे आशिक आवारा।
Yanzu shi me yake ciki?
गली गली में फिरता है तू क्यों बन के बंजारा। आ मेरे
Taya.
तेरा कसूर है ना मेरा कसूर, दोनों के दोनों पास हो के भी दूर। तेरी वजह से मैं तो सोई नहीं, मेरी वजह से तू भी जागा जरूर। तू मेरी मोहब्बत से बच ना सकेगा, समझ जाने मन ये इशारा। गली गली में फिरता है तू क्यों बन के बंजारा। हे मेरे दिल में बस जा, मेरे आशिक आवारा। गली गली में फिरता है तू क्यों बन के बंजारा। आ मेरे दिल में बस जा, मेरे आशिक आवारा।
Hello, Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzun nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Da hiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma'abota amfani da yanar gizo, kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa, ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, mai magana Dr. Adam Saleh, shugaban cibiyar Abu Affan Islamic Medicine Center. Muna gode wa Allah mai kowa mai komai da yake ƙara bamu iko a koda yaushe muke bincike wajen kawo muku ingantattun magunguna wanda suka dace kuma suke kan tsari irin na addinin Musulunci. Bayan dogon bincike da muka yi, mun ƙara inganta muku ingantattun magungunan mu akan kowane irin matsala da yake damun mutum da yardar Allah. Ina masu fama da matsalan istimina'i, wato masturbation. Ku sani cewa istimina'i yana lalata rayuwar mutum, kuma istimina'i yana da illoli da yawa a cikin jikin mutum. Kaɗan daga cikin illolin istimina'i shine ƙanƙancewan gaba, yawan zafin tafin ƙafa, yawan kasala, yawan zafin jiki, minti ɗaya biyu gaban ka ya kawo. Istimina'i in ya ci jikin mutum ya ci jikinka, yana hana aihuwa. Muna da ingantattun magunguna wanda ake amfani da su cikin sati 2 kuma ka rabu da illolin istimina'i a cikin jikinka da yardar Ubangiji.
A ɓangaren 'ya'ya mata, yana haifar da ciwon mara, rikicewar al'ada, ɗaukewar sha'awa, a wasu lokutan ma idan ya yi tsanani har yana haifar da rashin haihuwa. Garzayo Abu Affan, muna da ingantattun magunguna waɗanda za su magance muku matsalan ku a cikin sati 2 da yardar Allah.
Na masu fama da matsalan HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki wanda da yawa mutane suna mutuwa saboda sun yarda da babu maganinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa ba wani ciwo da Allah ya sauke face ya saukar da maganinta. Cikin ikon Allah matsalar ku ta zo ƙarshe masu fama da matsalar HIV. Muna da ingantaccen magani wanda muke da garanti akan maganin mu wanda za a yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma a rabu da matsalar HIV gabaki ɗaya da yardar Ubangiji. Saboda kuma yarda da muka yi da shi muke karɓan kashi 50 a cikin 100. Bayan ka warke ka zo ka cika ta kashi 50 da yardar Ubangiji. Sai ka yi amfani da magani ya bi jikinka ya zauna, ka je ka yi gwaji ka tabbatar da baka da matsalan, ka zo ka ba da kashi 50 cikin 100 in Allah ya so ya yarda.
Ina mata masu fama da matsalar zamantakewar aure, wata ma har ta kasa gane kan mijinta. Ki garzayo Abu Affan, mun shirya tsaf domin magance miki matsalar ki da yardar Allah.
Na masu fama da matsalan sihiri ko sammu ko kuma matsala irin na jinnu. Na masu fama da matsalan ciwon siga, sikila, koda da kuma hepatitis A ko B ko C. Za ku iya neman mu akan lambobin wayanmu ko kuma ku zo babban ofis namu da yake cikin garin Kano, Sabuwar Gandu, kwanan 'yan babura na biyu, Darul Tauhid Plaza. Za ku same mu a cikin garin Gombe, za ku same mu a cikin garin Abuja, mutanen Niger za ku same mu a cikin garin Maradi, mutanen Libya za ku same mu a cikin Sabaha ko Misrata ko kuma Trablus. Ina masu neman mu a cikin Algeria, muna da wakili a cikin Algeria. Mutanen ƙasar Ghana, muna da wakili a cikin Ghana. A duk inda kake kuma a faɗin duniya, muna iya aika maka saƙo cikin awa 24 ya zo hannunka da yardar Allah.
Tofa ina yin downloading wanda ke kowace kusurwa kuma mazo kusa, wannan haja ce domin faranta wa masoya Algaita Dub Studio, kuma tsaraba ga yan downloading masu siyar da fassara Algaita Dub Studio. Wannan haja ta ƙunshi sako mai matuƙar muhimmanci ga yan downloading wanda suke neman fassara Algaita ta can baya wanda ya kasance ana ta tambaya ko kuma babu mai haskenta. To a wannan lokaci Tuna Communication ya zo domin share mu kukan ku. Za ku samu kowace iriyar fassara Algaita Dub Studio wacce Tuna Communication ya wanko ta, sannan kuma ya gyaro ta ya dora ta akan damba. Tuna Communication ya shirya zab domin faranta wa 'yan downloading haɗi da kuma masu kallon fassara Algaita Dub Studio. Duk wata fassara in dai ta Algaita ce, komin shekarunta kuma komin yadda aka neme ta aka rasa, to da akwai ta wajen Tuna Communication. Kutumelesi ya sun tuna jaunya ne gabaki ɗaya fassarorin Algaita Dub Studio wanda ya kasance ni mai suburbuɗa na kasance a ciki kenan, gabaki ɗaya su yana da su. Wallahi ya cancanci a tafa mai, sannan kuma ya cancanci jinjina ta musamman. Na tabbata cewa ya gama faranta wa masoya fassara Algaita Dub Studio. Tuna ya shirya tsaf domin kawo muku fassarorin Algaita kamar dai su Janwar mara tabbas da Inuwa haɗi da kuma ɗan basaja, singan mai gaskiya da kuma ɗan tawaye, sarka da kuma yaƙi da rashin adalci. Ko dai domin su burbuɗewa kawai ku kira Tuna. Gare ku yan downloading, kar ku manta cewa domin faranta muku ko kuma ku faranta wa masoya Algaita Dub Studio za ku same shi ta namban wayan shi, amma kar ku kira shi saboda ba za ta shiga ba. Ku tura mai sako ta WhatsApp kuma ku shigar da buƙatar ku kai tsaye. Wannan ita ce lambar da za ku tuntuɓe shi.
091388448 sai 90. Kar ku manta cewa Tuna Communication ya shirya tsab domin faranta muku, kuma za ku samu kowace iriyar fassarar Algaita Dub Studio a wajensa domin farantawa masoya Algaita Dub Studio. Kada ku yi shakku wajen tuntuɓarsa domin kowace iriyar fassarar Algaita kuke buƙata, Tuna yana da ita. Ku kalli Tuna a matsayin wani jagora na kamfanin Algaita Dub Studio. Tuna kuma ya ce a muku fatan alkhairi, sai ya ji ku.
Alaikum yan uwana mata, ga Dr. Alhaji Zahraddini mai yankan shakku zai muku bayani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujjada da ƙyar, ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba, ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zauna ka huta. Abubuwan da suke da alaƙa da ciwon baya, ko kuma idan ka tashi da safe za ka tashi ka ji kamar an maka dukan tsiya, abu yana motsi a cikin jijiyoyinsa, ma'ana abin da muke kira ciwon jijiyoyi. Saboda haka ina son na yi kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara. Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ɗaurewar mara. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin ƙashi. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa, suna riƙewa.
Ko kuma ka riƙa jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka, abin da yake da alaƙa da sanyin ƙashi. Sannan ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar basir. Za ka riƙa samun ciwon baya, ko kuma ka riƙa samun ba hayanka yana zuwa da majina-majina, ko kana ba haya da ƙyar, ko kana ba haya da tauri, ko kuma kana ba haya da jini. Duka irin wannan matsala ce da yake da alaƙa da basir. Mazaje, mazaje, ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Kakkai ƙasa a gwiwa, saboda akwai jijiyoyi da suke kai saƙo, akwai jijiyoyi da suke karɓo saƙo. Idan ɗaya daga cikin jijiyoyin nan ya samu matsala, ɗa namiji ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba. Idan mutum yana fama da wannan matsalar, ya gaggauta tuntuɓa, ya tuntuɓi masana, ya nemi magani, insha Allah kuma za a samu mafita. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon suga. Idan kana fama da matsalar ciwon suga, ya za ka san kana fama da matsalar ciwon suga? Za ka riƙa yawan fita fitsari kamar sau shida, sau bakwai a dare, ba ka samun isasshen bacci, ko yawan faɗuwar gaba da dai shauransu. Sannan ina son na yi magana ga mutanen da suke fama da matsalar hawan jini. Idan kana fama da matsalar hawan jini, za ka riƙa samun yawan ciwon kai, ko kuma ciwon kai ɓari ɗaya, ko kuma ka riƙa samun zafin tafin ƙafa. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar asma, ma'ana tari, za ka riƙa yawan tari akai-akai, ko kuma ƙirjinka ya riƙa maka raɗaɗi, yana maka ciwo. Idan kana fama da matsalar gyambon ciki, ulcer, za ka riƙa samun zafin ƙirji, ko kuma idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami ko mai zafi, zai riƙa haifar maka da matsala, ko ciwon baya, ko kuma kasala. Duk irin wannan matsala ce da take da alaƙa da ulcer, gyambon ciki. Sannan ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar sikila. Mutanen da suke fama da matsalar sikila ko da yaushe za su riƙa kasancewa a cikin yanayi na kasala, yanayi na laulayi. Ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana fama da wannan matsalar, kakka ce ka je can, ka je can, ka sha wannan, ka sha wancan, Allah bai sa ka dace ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ka gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kake a faɗin duniya. In Allah ya so ya yarda, matsalar ka za ta zo ƙarshe. Idan kana fama da matsalar ciwon ido, kana samun idonka yana maka yana, ko yana ƙaiƙayi, ko kana gani dishi-dishi, ko kuma a'a, idan misali idonka ya rufe ne gaba ɗaya baka gani, amma in dai ka san an kawo wuta, aka kunna wuta, zaka gani, to in Allah ya so ya yarda, ina yi maka albishir da cewa idonka zai dawo daidai, zaka samu mafita da izinin Allah. Ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya, za a samu mafita.
Ina ‘yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata? Akwai waɗanda za ka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari, ko ya zo yana yauƙi, ko baƙiƙirin haka, ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa, kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi, ko ƙuraje yana fitowa, ko kuma gabansu ya ringa bushewa. Ga mata da waɗanda suke samun yawan ɓari ko ciwon baya, akwai waɗanda za ka ji idan bayansu yana ciwo, za su ringa jin abu yana musu yawo a baya kamar tsutsa, kamar tana. Irin wannan matsalar idan ta daɗe a jikin ‘ya mace, takan iya hana ta samun rabo, Allah ya kiyaye. Sannan kuma mace za ta iya ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ta samu ƙaruwa ba, ko kuma ɓari, ko ciwon gaɓoɓi, ko ciwon baya, ko ciwon mara mai tsananin gaske. Sannan ‘yan uwana mata, ku yi tawakkali, kar ku ce kun je can, kun je nan, ba a samu nasara ba. Insha Allahu, in dai kuka karɓi magani a wajen mu, za a dace.
Alhamdulillah dai kun samu cikakken bayani daga 'yar uwarku mace, saboda an ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Saboda haka wannan bayanin da ta yi muku, idan kin san ke mace ce kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin da ma wanda lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba, kar ku yi ƙasa a gwiwa. Ku sani cewa kafin Allahu subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta, sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, ku gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zahraddini mai yankan.
Shin kana fama da saurin yin inzali tare da rashin nutsuwar jin daɗin aure? Wannan shine magani daga cibiyar Aram Islamic Medicine Center. Yanda ake amfani da shi, za ka dangwala yatsarka ne a cikin ruwa, sannan ka dangwalo maganin ka shafa a gabanka. Zai maka maganin saurin inzali, za ka wuce minti 30 ko kuma awa 1. Ba shi da illa, halal ne, kuma an tabbatar da ingancinsa. Yana taimakawa wajen jinkirta inzali da kuma ƙarawa ma'aurata farin ciki da annishuwa.
A tare da wannan magani da nake muku bayani, akwai maganin basir, sannan akwai maganin sanyi. Sanyin kuma kowanne iri kake fama da shi. Wannan kuma shine maganin istimina'i. Wannan maganin zai magance maka duk wata matsala da istimina'i yake haifar maka. Za ku iya samun mu a Najeriya, Kano, ƙarshen titin Zoo Road. A ƙasar Nijar kuma za ku iya samun mu a garin Konni, sai kuma ƙasar Ghana da ke birnin Accra.
Cancara sosai! Ah, hagali! Ai ni yanzu na zamo sahibin Rizoli Cafe da Kirima. Ai, kawai jina nake kamar wani matashi. Eh.
Gamayyar Rizoli Cafe da kuma Krima. Sam ba su da na biyu.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗinmu, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa, na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗinku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda, duka a cikin application ɗin. Ba nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankinka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗinmu, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link, komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Mummy, jibi Daddy ya kusan tada abincin nan.
Alhaji, ka kusan cinye abincin bayan kuma duka namu ne na mu duka gidan.
Oh, haba. Ani tun da na aure ki baki taɓa min girki mai daɗin wannan ba. Me sirrin ne?
Amnas Food.
A ina ake samun Amnas Food ɗin?
Garin Amnas Food ba iya kala ɗaya ya tsaya ba, akwai garin masara. Ana yin tuwo da shi, haka zalika kuma ana yin waina da shi.
Amnas Foods suna da alkama don yin tuwo ko alkubus ko kuma kunu.
Tabbas, Amnas Food suna da tsaken dambu, ɗan malele, burabusko da kuma fate.
Kamfanin Amnas Foods muna da garin yin ɗan wake a tsaftace da yin tubani a huce ba tare da an kai niƙa ba.
Za ku same mu a adireshinmu wanda yake Gaida Fulani, opposite Abacha Street, daidai Falwaya Mai Dakali.
Sannan za ku iya samun mu a kasuwar Singa, lambar shagonmu 17 gidan gado.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ke mai katafaren girma, duk abin da kuke nema. Jakayan Jafko Enterprises ga sauƙi kamar sari za a ba ku kayan alfarma. Ni Husainin Danko ga cigiyar da nake yi. Shin ina ne zan samu labulayen yayi? Zannuwa na gado in mutum siya dai zai yi. Gaskiya ɗaya ce yau faɗa wa kaina zan yi gwargwadon zamani.
Kantunan Yanjabko Enterprises mun bunƙasa ta fannin samar da labulaye iri daban-daban na gida da na ƙasashen ƙetare, zannuwan gado, manya da ƙanana, masu ado da plain, ga mosquito net da dardumar sallah da ta shimfiɗawa, kayan adon labulaye kamar hooks, geza, blind, tied back da dai sauransu. Muna karɓar odar ɗinkin labulaye ko waɗanne iri ne. Kantinan Yanjabko Enterprises na nan ko ina a cikin kasuwar kantin Kwari da kewaye, kamar kantinmu da ke kan titin Ibrahim Taiwo Road kusa da gidan man Azman, ko kantinmu da ke lamba 14 kan titin Unity Road muna kallon gidan Lukoro, ko kantinmu da ke lamba 20 iri daban-daban na gida da na ƙasashen ƙetare, zannuwan gado, manya da ƙanana, masu ado da plain, ga mosquito net da Da dardumar sallah da ta shimfiɗawa. Kayan adon labulaye kamar hooks, geza da dardumar sallah da ta shimfiɗawa. Kayan adon labulaye kamar hooks, geza, blind, tied back da kamar hooks, geza, blind, tied back da dai sauransu. Muna karɓar odar ɗinkin labulaye ko waɗanne iri ne. Kantinan Yanjabko Enterprises na nan ko ina a cikin kasuwar kantin Kwari da kewaye, kamar kantinmu da ke kan titin Ibrahim Tower Road kusa da gidan man Azman, ko kantinmu da ke lamba 14 kan titin Unity Road muna kallon gidan Lukoro, ko kantinmu da ke lamba 20 da lamba 21 jikin katangar Indo Stadium kan titin IBB, ko kantinmu da ke lamba 2 kan titin Plaza Fage ta Kudu, da kuma kantinmu da ke kasan Bene lamba 4 da lamba 5 gidan Alfawali, ko babban reshenmu da ke lamba 76 saman Bene gidan Alfawali. Dukkaninsu a cikin kasuwar kantin Kwari. Ana kuma iya tuntuɓar ma kan lambar waya 08033523758 ko 08129863821 ko 08023767634 ko 08160 5.